Ranar 7 ga Maris shekarar 1977, Janar Olusegun Obasanjo ya sallami ma'aikatan Nigerian Airways 114. Jama'a, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin A Rana Irin Ta Yau daga Tarihi TV tare da Maude Rabiu Gwadabe. Domin samun shirye-shiryenmu a koda yaushe, ku biyo mu a shafukanmu na YouTube, Facebook da TikTok. A rana irin ta yau ne, wato 7 ga watan Maris na shekarar 1977, shugaban mulkin sojin Najeriya Janar Olusegun Obasanjo ya sallami ma'aikata 114 daga kamfanin jiragen saman Najeriya, Nigerian Airways. Hakan ya biyo bayan karɓar rahoton kwamitin da gwamnati ta kafa domin binciken sashen adana kaya na Nigerian Airways daga shekarar 1973 zuwa 1976. Daga cikin ma'aikata 114 da aka sallama, shida kora ce kai tsaye, 52 aka soke aikinsu, yayin da 56 kuma aka yi musu ritaya. Laifuffukan da aka kama ma'aikatan da su sun haɗa da almundahana, sakaci da aiki da kuma rashin iya aikin. Sassan da sallamar ta fi shafa su ne sashen girka abincin fasinja da sashen kula da motoci da kuma sashen ajiye kayan kamfani. An dai sallami baki ɗayan ma'aikata 44 na sashen girka abinci. Haka kuma daga cikin waɗanda aka sallama akwai makanikai 37 na sashen kula da motocin Nigerian Airways. Shugabannin sashen ajiyar kaya da aka kora kuma an ba da umarnin a binciki kadarorin da suka mallaka. Shi kuma tsohon jami'in ɗab'i na Nigerian Airways an umarce shi ya mayar wa da kamfanin zunzurutun kuɗi har naira 11,300. Sai dai kuma akwai wasu manyan jami'an kamfanin guda biyu waɗanda aka dakatar da su domin gudanar da binciken. A rana irin ta yau kuma, wato 7 ga watan Maris na shekarar 1977, aka wanke Mr. Irabiya Wubudo da Mr. Atapo, aka mayar da su bakin aikinsu. A kuma akwai ma'aikata guda bakwai da aka ba da umarnin karrama su tare da ƙara musu girma saboda ƙin shiga cikin almundahanar duk da damar da suka samu. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya kammala, Maude Rabi Gwadabe ke cewa ku kasance da Tarihi TV a YouTube da Facebook da TikTok domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.